Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da Allah ya nufa. Na marubuciya Fatima Umar Kasim. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yanzu mene ribar ka da ka sa aka kama mana iyaye aka je aka rufe a sel? Ka san irin alhakin da ka kwasa yanzu? Yanzu me yaya ya tsare maka a rayuwa? Ka tuna fa, sanda yana gidanka irin wulaƙanta shin da ka yi don yana neman na abinci a ƙarƙashinka. Yanzu fa ba a ƙarƙashinka yake ba, ya bar aiki a gidanka. Yanzu neman na kanshi yake yi amma har yanzu bai tsira ba. Ga shi yanzu ka zo ka kama mai iyaye wai ya gudu da ‘yarka. Shi da ya yi wajen sati baya nan yanzu, ina za ka kai alhakin waɗannan tsofaffin? Ta ƙarashe maganar tare da durƙushewa a wajen ta saki kuka. Gabaki ɗaya ya Marwan tausayin su ne ya cika mai zuciya. Jiya zuciyar shi ta karye, gaskiya Daddy bai yi masa adalci ba. Sosai kukan da ke taɓa shi ji yake kamar ya rungume ta a jikin shi ya rarrashe ta. Shi kuwa ba tare da ya bi ta kanta bai shige mota. Ganin Marwan ɗin bai taho ba ne ya sanya ya ce, to wai tsayuwar me kake yi a gurin ne? Za ka taho mu tafi ko sai ka gama kallon nata? Buɗe motar ya shiga ba a son ran shi ba don ya so ya tsaya ya rarrashe ta amma ya san Daddy ba zai bar shi ba. Don haka shiga ya suka tafi amma ya ƙudura a ranshi sai ya dawo tunda ya ga gidan. Ita kuwa tashi ta shige cikin gidan kai tsaye ɗakin Umma ta shiga. Nan ta shiga laluben wayarta, ai kuwa ta ci sa'a tana dubawa ta ganta. Ɗaukowa ta shiga laluben lambar shi, tana gani ta danna mai kira. Shi kuwa yana can kwance yana jinyar zuciyar shi. Dan kwana biyun da suka wuce ya je ya ga likita akan matsanancin ciwon kai da yake fama da shi. Nan likita ya ce mai damuwa ta yi mai yawa, ya kamata ya sassauta wa kanshi, in ba haka ba hawan jini zai iya kama shi. Nan ya rubuta mai magunguna, sai dai tun da ya zo ya ajiye su bai ƙara bi ta kansu ba. Shi kanshi abokin shi Abubakar kullum yi mai nasiha yake yi akan ya rage tunani ya yi abin da ya kawo shi, amma har yanzu ya kasa denawa. Kuma tun zuwan shi har yanzu bai taɓa fita ba da sunan aiki, yanzu ma ya yi zurfi cikin tunani, ya ji wayar shi na ringing. Tashi ya ɗauka, ganin sunan da ke yawo a jikin sikirin ɗin Umma na shi ya sanya ya ɗago da ya ɗaga da sauri. Yana karawa a kunnen shi ya ji kukan Maryam, ba shiri ya duro daga gadon. Yana tambayar ta lafiya? Yaya? Baban Anty Nusaiba ne ya zo ya sa 'yan sanda suka tafi da su Umma. Wai ka gudar mai da 'yar shi. What? Ya faɗa a ruɗe. Yanzu ina su Umma? Sun tafi da su za su kulle su a sel. Wai sai ka dawo da ita za a sake su, in ji babanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kawai yake maimaitawa. Ya rasa me suka tsare wa Daddy da yake ta yi musu abubuwan nan. Ki yi shiru, yanzun nan zan taho, na san zuwa dare na shigo Kano. Insha Allahu ba za su kwana a can ba. To yaya, sai ka zo. Ta kashe wayar, tana jin tsanar Daddy da duk ahalin shi a ranta. Shi kuwa suna gama wayar ya hau shirin tafiya, abokin shi ne ya shigo. Mamaki ne ya cika shi ganin yana haɗa kaya. Ina kuma za ka je? Gida, ya ba shi amsa a taƙaice. Kamar ya gida? Baka yi abin da ya kawo ka ba fa. Eh, na sani, tafiya ce ta tashi. Yanzu Maryam take faɗa min wai 'yan sanda sun zo sun tafi da su Umma. Da haka mu je ka raka ni tasha. Ya faɗa yana ficewa, shi ma bin bayan shi yana faɗin. Yanzu wani irin rashin imani ne wannan ya sa aka kama su? Kai tsaye tasha suka nufa, sun ci sa'a suna zuwa mutum ɗaya ake jira a samu a tafi. Da haka yana shiga suka tafi. Ita kuwa bayan sun gama wayar fita ta yi ta kulle gidan, kai tsaye maƙotansu ta shiga ta zauna tana jiran isowar yayan nata. Shi kuwa ba su iso ba sai can bayan magariba, yana zuwa ya ga gidan a kulle. Kiran wayar ya yi, ita kuwa tana zaune a ɗakin maƙociyar tasu. Ta zuba uban tagumi, ko abincin da suka bata ta kasa ci. Jin ƙarar wayarta ne ya sanya ta yi saurin ɗaukar wayar. Kina ina ne? Gani na zo gidan a rufe, gani nan zuwa. Da sauri ta miƙe ta fita, tana fita ta gan shi tsaye a waje, da gudu ta ƙarasa gurin shi. Tana zuwa ta faɗa jikin shi ta saki kuka tana faɗin yaya sun tafi da su. Wannan mugun mutumin ya sa an tafi da su an ƙulle, ba su aikata komai ba. Shi ma hawayen ne ya cika mai ido, ƙara riƙe ta yana bubbuga mata bayanta alamar rarrashi. Zo mu je, ya faɗa yana kama hannunta. A daidaita suka tara suka nufi division ɗin, sun ci sa'a an ba su sun shiga. Suna shiga suka ga su Umma a zaune a kan benci. Da sauri suka ƙarasa gurinsu. Sauban, suka faɗa a tare cike da mamakin ganin shi yanzu. Baba, me yasa za a tsare ku a nan? Ya ce wai ka gudu da Nusaiba shi yasa ya kama mu. Yanzu ina ita Nusaiba? Ni kan baba rabona da ita tun kafin in tafi. Ya ƙarasa faɗa cike da damuwa.
Juyawa ya gurin 'yan sanda ya ce, "Yallaɓai, ku ƙyale min iyayena su tafi, ni ku kama ni. Ai umarnin Alhaji ne ya sanya aka tsare su a nan. Dan ma kun ci sa'a ba a rufe su a sel ba. Da haka sai ka bari sai ya ce a sake su tukuna, don haka ka je ka yi magana da shi." Juyawa ya fice, Maryam ce ta bi bayan shi kai tsaye gidan su Nusaiban suka nufa. Sanda ya je kai tsaye cikin gidan ya nufa, a daidai lokacin Anti Maryam ta fito da niyyar tafiya. Gaida ta yi sannan ya tambaye ta, "Daddy na gida?" Nan ta ce i, yana ciki. Juyawa ya shiga ciki. Maryam na biye da shi. Ita ma juyawa ta ta koma cikin gidan su kuwa. Jin salamar shi ne ya sanya su ɗagowa, ai Daddy na ganin shi ya tashi zabure ya nufe shi, yana zuwa ya fara zuba mai mari yana faɗin, "Ina ka kai min ‘yata? Ina take? Na ganka kai kaɗai." Da sauri Anti Maryam ta zo ta shiga tsakanin su ganin ko motsi Sauban ɗin bai yi ba. Shi kuwa ya ƙi daina marin shi. "Me ya yi maka Daddy? Me yasa kake zargin shi da sace Nusaiba? Ka san itan tana ina ne? Sai yaushe za ka daina ɗaukar alhakin Sauban ne? Sai ran da ya fita daga harkar gidan nan ya kuma dawo min da ita. Don wallahi in dai baka dawo min da ita ba a yau, to wallahi har kai zan sa a haɗa a rufe. Duka a saka ku a bayan kanta. Wai ana dole ne? Na ce ba za ta aure ka ba saboda kai ɗin baka kai matsayin ta aure ka ba. Amma ka ƙi ka rabu da mu saboda son abin duniya, to bari ka ji. Ko tana nan ko ba ta nan ba abin da za a fasa. Jibi jibin nan za a ɗaura musu aure, kowa ma ya huta. Dan duk cikinku ban ga mai dakatar da ni ba. Cike da tarin baƙin ciki da damuwa ya ce, "Wallahi ni ban san inda take ba. Dan Allah ka sa a sakar mana iyaye ni a kama ni. Ba na son su kwana a wajen nan." Ya ƙarasa faɗa cike da rauni, ji yake ina ma zai ta rusa kuka ko ya samu sauƙin ɗacin da yake ji a zuciyar shi. "Ai na faɗa maka matuƙar kana son ku tsira to ka je ka fito min da ‘yata, in ba haka ba. Dafe kai Anti Maryam tai tana jin zafin abin da daɗin ya masa a ranta. Cikin ƙunar zuciya ta ce, "Wallahi Daddy ba Sauban ne ya ɓoye Nusaiba ba, da kanta ta gudu. Yanzu ashe har ka kama mai iyaye akan abin da baka da tabbas akan shi. Wannan wani irin ɗaukar alhaki ne? Mommy, please ki ce ya sa a sakar musu iyaye, wallahi ba su suka ɓoye ta ba." Ta faɗa tana juyawa gurin Mommy. Buɗe baki dai da niyyar magana, da sauri ya tare ta ta hanyar ɗaga mata hannu, sannan ya juya ya shige ɗakin shi. Shi ma Sauban jiki a sanye ya juya ya fice. Anti Maryam ce ta saurin bin bayansa har ya kusa fita ta ƙwalla mai kira, tsayawa ya yi da sauri ta iso gaban shi. Sannan cikin rarrashi ta ce, "Don Allah Sauban, ku yi haƙuri da abin da Daddy ya muku. Ni na san ba ku da laifi saboda na san inda Nusaiba take. Da haka insha Allah ko ba ta dawo a yau ba to gobe da safe za ta dawo. Kwantar da hankalinku. Takwarata, ki yi haƙuri, insha Allah yau za a saki su Umma. Ka yi haƙuri ka ji." "Ba komai anti, mun gode." Juyawa ya fice, da kallon tausayi ta bi su. Ita kam yaron na burge ta don ba shi da matsala, amma ba ta san me yasa Daddy ya kasa ganin hakan ba. Ita ma motar da ta shige ta fice daga gidan ba tare da ta koma ciki ba. Da gudu ta fegi motar, dandanan kuwa ta isa gida. Tana yin fakin kai tsaye ɓangaren da Nusaiban take ta nufa, tun kafin ta isa ta fara ƙwalla mata kira. Da azama ta fito tana tambayar lafiya, "Ina fa lafiya? Maza maza ki je ki haɗo kayanki, gida za ki koma yanzu." "Gida kuma anti?" Ta faɗa idonta na cikowa da hawaye. "Eh, gida za ki koma yanzu. Saboda Daddy ya sa an kama su Sauban, wai su suka ɓoye ki. Haka dole ki koma yanzu, don haka ne zai sa su kuɓuta." Da sauri ta dafe ƙirji ta ce, "Su Umma da Baba ya sa aka kama?" "Eh, yanzu haka suna hannun hukuma. Don haka ki yi haƙuri ki ɗau ƙaddara ki auri Alhaji Mai Dala. Kuma ki koma gida don ita kaɗai ce soyayyar da za ki nuna musu yanzu. Saboda har gida ya zo yanzu ya roƙi Daddy ya sa a sakar mai iyayen shi a kama shi. Amma har marin shi ya dinga yi Daddy. Wallahi ya ba da tausayi." Tuni Nusaiban ta fashe da kuka sannan ta ce, "Ya zama dole in koma gida in ɗauki ƙaddarar auren Abin Hanan. Amma na tabbatar ni da farin ciki har abada. Amma sai dai na bari zuwa safe saboda yanzu dare ya yi kuma ba damar ki kai ni tunda ba wanda ya san ina gidan nan. Har Abban Hibban shi kenan, amma gobe ki yi sammako ki tafi. Allah ya tashe mu lafiya." Juyawa ta ta fita, ita kuwa komawa ta ta zuba tagumi tana tunanin abubuwan da ke ta faruwa. Daga nan ta kwanta, washe gari ai kuwa tana idar da sallah ta ɗau jakarta, daman kayan a haɗe suke, ta fice daga gidan gaba ɗaya. A ƙafa ta daɓa har gida, ai kuwa ta gaji abinka da bata saba ba. Tana shiga kai tsaye falo ta nufa, Momi ta gani a zaune da ya Marwan suna magana. Suna jin sallama suka ɗago.
A hanzarce suka miƙe suna binta da kallo. Nusaiba, Momi ta faɗa. Yaya Marwan ne ce, daga ina kike? Shiru ta ba amsa. Ƙarasa shigowa ta ta zauna sannan ta ce, ku yi haƙuri don Allah. Na yarda zan aure shi. Daidai lokacin Daddy ya fito daga ɗakin, waya ya zaro ya kira. Ana ɗagawa ya ce, ku sake su su tafi. Ya dawo da ita yanzu. Yana gama maganar ya juya ya shige ɗakin shi, ko uffam bai ce mata ba. Cike da mamaki suke kallon juna ganin yau wace rana Daddy an yi mai laifi bai yi faɗa ba. Shi da baka yi mai komai, shi da baka yi mai komai ba ma masifa yake yi. Shi kuwa Daddy yau tun da ya tashi yake jin jikin shi ba daɗi. Shi yasa komai a sanyaye yake yin shi. Haka da suka zo breakfast ma kasa ci sai tagumi da yayi ya zuba musu ido. Tashi ya zai shige ɗakin shi, Momi ce ta ce, ina kuma za ka baka karya ba? Eh, ba na jin daɗin jikina ne kuma cikina yana ciwo, ba na jin zan je aiki ma yau. Don haka kai Marwan ka zo ka amshi IV an jima ka raba duk wanda ya dace, don ni tun da aka kawo shi ma ban raba ba. Na sha'afa ga shi gobe ɗaurin aure. Dan ma a masallaci za a ɗaura. Gyaɗa kai Marwan ɗin ya shi ma jikin shi a sanye. Gabaki ɗaya Momi zuciyarta tsinkewa kawai take yi, ita ma Nusaiban gabanta ne ke yawan faɗuwa. Amma sai ta danganta hakan da ɗaura mata auren da za a yi gobe ne. Haka wunin ranar suka yi shi ba daɗi har yamma. Shi kuwa Daddy ya ƙi fitowa, sallah ce kawai ke fito da shi. Dan ta wannan ɓangaren baya taɓa bari lokacin sallah ya fita bai yi ba. Tsakanin shi da ibadar shi ba shi da wani aibu, ɓangaren halayyar shi sai dai sai a hankali. Ranar ko abincin dare kasa ci suka yi, duk haka suka kwanta cike da fargaba. Ai kuwa can cikin dare ciwon ciki ya tunnuƙe Daddyn. Momi ce ta jiyo nishin shi, daman baccin nata bai yi nisa ba. Da sauri ta isa gurin shi, sai dai tuni ya galabaita. Cikin hanzari ta fice ƙofar Marwan ta dinga bubbugawa, da sauri ya zo ya buɗe. Daddyn ku ba lafiya, fito da mota mu kai shi asibiti. Juyawa ta da sauri ta buga wa Nusaiba ma. Kusan a tare suka dawo ɗakin shi. Shirin kama shi suke yi ya dakatar da su, sannan ya buɗi baki da ƙyar ya ce, kar ku wahalar da kanku wajen kai ni asibiti. Ni na san lokacina ne, don haka ni dai roƙona a gare ku, ku yafe min kuma ku roƙar min duk wanda na ɓata wa ya yafe min. A'a Daddy, ka daina faɗar mana da gaba, cuta ba mutuwa ba ce, za ka ji sauƙi. Bari mu kai ka asibiti. Nusaiba ta katse shi cikin kuka, hannunta ya riƙo ya ce, Allah sarki Nusaiba. Duk ɓata muku da na yi amma so kuke ku rayu tare da ni. Sai dai hakan ba zai yi ba don na san mutuwa zan yi, Allah ya yi muku albarka. Yana shirin ƙara magana, magana ta maƙale, a hankali ya fara lumshe idon shi sai kuma ɗif numfashin shi ya ɗauke alamar ya cika. Ita kuwa Momi da Nusaiba da ya riƙe wa hannu sai ji suka yi ya saki. Babu numfashi a jikin shi. Wani irin kuka Nusaiban ta fashe da shi. Girgiza shi suka hau yi amma gabaki ɗaya jikin shi ya saki alamar rai ya yi halin shi. Durƙushewa suka yi dukkansu a gaban shi suna kuka, shi kuwa ya Marwan juya kai kawai yake ganin abin suke kamar mafarki. Wai Daddy ya mutu. Da sauri Nusaiba ta fice don har yanzu bata tabbatar ba, ɗakin da ta shige ta ɗauko wayarta. Likitan da suka kwanta a asibitin shi ta kirawo kasancewar ya ba su lambar shi. Yana ɗagawa ta ce, "Doctor, ka zo gidanmu yanzu ka duba Daddy, cewa ya yi gashi nan zuwa." Kashewa ta sannan ta koma ɗakin, ƙurawa Daddyn ido ta tana jin abin kamar almara. Don ita har yanzu bata tabbatar ba. Kiran wayarta da aka yi ne ya sanya ta yi saurin ɗagawa. Na ƙaraso, to bari na zo na shigo da kai. Juyawa ta ta fice, ita ta leƙa ta yi mai isuwa cikin ɗakin. Kayan gwaji ya ciro ya fara gwargwada shi, ya ɗau lokaci a kan shi sannan ya ɗago ya dube su, fuskar cike da alhini ya ce, sai dai fa ku yi haƙuri, Allah ya mai rasuwa. Kukansu ne ya ƙaru, shi kuwa doctor ficewa ya tafi yana mai yi musu addu'ar Allah ya ji ƙanshi. Ya Marwan ne ya samu ƙarfin gwiwar fita don ya sanar da mutane. Rasa gurin wa zai je idan Daddy ba da kowa yake mu'amala ba a unguwar. Limamin unguwar ya hango ya fito daga cikin gida, da sauri ya isa gurin shi ya ce, Baba, Allah ya yi wa Daddy rasuwa ɗazu. Wane Daddyn, ba dai mahaifinku ba? Gyaɗa kai ya yi cikin tarin damuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa dukkan mai rai mamaci ne, jiya fa mun yi sallah da shi a masallacin nan. Bari in sanar da mutane su zo a yi mai jana'iza. Juyawa Marwan ya yi shige ciki, Nusaiba ce ta kirawo Anti Maryam ta ce ta zo gida yanzu. Ai kuwa cike da fargaba suka taho don ita ma tun tashinta take jin jikinta a mace. Sai ta danganta hakan da auren Nusaiban da za a ɗaura yau kuma ba a san ransu ba.
Haka ne ya sanya take yin komai a sanye yau ɗin, shi kanshi Abban Hibban ya lura da hakan. A gaban shi aka kira ta, don haka ya ce bari su tafi tare. Suna isa gidan suka zarce falo. Sai dai suna shiga suka tarar da gawar Daddy a rufe. Marwan da Mummy da Nusaiba na yi mishi addu'a suna sharar hawaye. Murza ido Anty Maryam ta dinga yi, gani take yi kamar idon ta gizo yake Hibban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake maimaitawa, sai da Mummy ta ce, "Maryam, ki ƙara so ki mishi addu'a kafin a zo a shirya shi don kai shi gidan shi na gaskiya." Jiki a sanyaye ta ƙaraso ta durƙusa, yaye zanin da aka rufe shi da shi ta sauri ta maida ta rufe. Sai lokacin kuka ya kuɓuce mata, wai Daddy ne ya rasu? Yaushe? Me ya same shi har ya yi ajalin shi? Ta tambaya cikin kuka, dukkansu sun kasa magana sai girgiza kai kawai da suke yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.